Jama'a, barkanmu da warhaka. Kuna tare da Ruwan Rai TV. Ni ne mai suna Joseph Yakubu. Ina tare da
Yusuf Habila Mazabi.
Da 'yar uwanmu To, ina muku gaisuwa irin na Yesu Almasihu.
Hassana Sani.
Daidai wannan lokacin za mu gabatar muku da takaitaccen bayani a game da taken wasan da za ku kalla, wato cutar da kai. Zan so Malam Yusuf ya yi mana bayani akan me ake nufi idan aka ce cutar da kai. Yusuf.
To, cutar da kai dai, kamar yadda kalma take a fili kuma a bayyane, yana nufin illa ko lalata da za ta iya samun mutum sanadin jawo kansa da ya yi. Kamar yadda yake a fannin rayuwa na ɓangarori da yawa, zamantakewa, addini, kasuwanci, har gurin aiki ma, da yawa mutane sukan iya illatar da kansu wanda daga ƙarshe za su zo su yi da na sani.
Cutar da kai. Kai, abun nan ba ƙaramin abu ba ne ba. Zan so 'yar uwa ta dan bamu wasu misalai da zai ƙara fahimtar da mu da kyau a game da mai cutar da kai yake. A malama.
Eh, akwai misalai iri-iri daban-daban. Wasu daga cikinsu za mu iya gani kamar rashin biyayya da rashin kamun kai.
Rashin biyayya da rashin kamun kai.
Haka.
Gaskiya ne.
A rashin biyayya za mu iya gani kamar mutum ya san abin da ya kamata ya yi, ya ƙi ya bijirewa umarni ko kuma dokoki da aka sa, ya san cewa a ƙarshe dole zai zama da cewa ya cutar da kansa ne.
Na'am.
Rashin kamun kai kuma, idan har mutum ya san cewa yana da kamun kai, ba zai so ya cutar da 'yan uwansa ba. So in muka duba wannan misalan, daga ƙarshe dai idan mutum dai ya samu kansa a cikin irin wannan
abubuwa kamar rashin kamun kai kenan.
da Rashin
A'a, da kuma rashin biyayya.
Haka.
To jama'a, kun ji, idan mutum yana rashin biyayya ko kuma yana rashin kamun kai, kamar yana cutar da kansa kenan. Ai littafin mai tsarki ma yana da bayani masu yawa. Ai wannan ma ni ba zan yi bayani ba, zan ba Yusuf ya ƙara mana bayani akan me littafi mai tsarki ya ce game da cutar da kai.
To, littafin mai tsarki kundi ne kuma daji ne wanda ba a iya ƙare shi.
Na'am.
Kamar da daddare ne ka yi tafiya a cikin duhu, za ka yi ta kuka, za ka yi ta magana, ba wanda zai gani. To, akwai misalai da yawa a cikin littafin tsarki da za mu gane da cewa mutane da yawa sun cutar da kansu. Misali na farko shine Yahuza Iskariyoti, wanda ya yi tafiya tare da Yesu. Yesu ya bayyana mai yadda rayuwarsa za ta kasance, zai ba da Yesu. Duk da ya sani, amma ya ci gaba ya sai da Yesu. Amma daga ƙarshe sai ya zama illa a gare shi, domin da kansa ya rataye kansa, ya kai kansa ga mutuwa. Misali na biyu da zan iya bayarwa a littafin mai tsarki shine Bal'amu. Bal'amu annabi ne wanda Ubangiji Allah ya baya saƙo, amma ya bijirewa saƙon, sai ya bi burin rayuwarsa, wanda wannan ta kai shi ga har hallaka. Daga ƙarshe dabbobi ne suka yayyage shi.
Gaskiya jama'a, Allah ya kiyashe mu. Magana Allah ta ce ga wanda ya san abin da ke daidai bai aikata ba, a gare shi zunubi yake aikatawa. Kuma duk abin da ka shuka shi za ka girba. Kai, gaskiya abin nan ya kamata mu yi tunani mai zurfi a kai. To, za mu tsaya a nan, amma ban sani ba ko malama tana da ɗan wani bayani kuma da za ta ƙara gaya mana ɗan kaɗan kafin mu wannan a ci gaba.
Eh to, idan wasu mun ga cewa sun samu zarafi har suka tuba, ba lallai wasu su samu zarafi su tuba ba.
Gaskiya ne wannan.
Idan mun san cewa irin rayuwar da muke yi wani zai iya kai mu ga cutar da kanmu, mu yi sauri mu gyara.
To, gaskiya ne. Kai, gaskiya na ji daɗin maganar nan da kika yi. Idan har kana tunanin kana da lokaci, to fa babu lokaci. Idan kana abubuwan da za su cutar da kai, ya kamata ka ɗau mataki tun da wuri. In ba haka ba, wasu ba lallai su samu zarafin tuba ba, lokaci yana iya ƙurewa. Kai, na so da muna da lokaci sosai, amma ba za mu cika ku da bayani ba. A sha kallo lafiya. Mun gode.
Ɗana. Kai, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki? Ya kamata a ce da yanzu haka kana makarantar fasto, domin yadda kake da ƙwazo a cikin ikkilisiyan nan, komai ya tashi kana aikin ka tukuru. Mun daɗe ni da matana muna ta tunanin ma wai me yasa Brother Ibrahim James bai je makaranta ba. Don haka muna gani ya kamata gaskiya ka je a ce kana makarantar fasto.
Daddy, ban ji ko ganin Allah na kira na in yi masa aiki a gonan inabinsa ba. Ina so kawai in bauta wa Allah a lokacin ƙuruciyata. Kuma abin da maganar Allah ta ce kenan. Ka bauta wa Allah a yayin da kake cikin ƙuruciyarka. Abin da nake so kawai in dinga yi kenan har yanzu.
Dakata, dakata. Shekara ɗaya kenan yau kullum ina maka maganan a ce cewa ka je makarantar fasto, da ka kawo wannan hujjan, ka kawo wannan hujjan. Wanda kira kuma kake buƙata Allah ya sake kiran ka banda kiran da ya maka? Ga mutane a cikin ikkilisiya suna ta fasto, fasto. Ai da nan ma kamata ka gane cewa Allah ya kira ka. Kaga idan ma kana tunanin cewa kuɗin makarantar ne ba za ka iya biya ba, mu ikkilisiya za mu ɗau nauyinka, za mu biya maka. Wannan ba damuwa ba ne, but amma Allah ya riga ya kira ka. Ni karan kaina ma na ga kiran a jikinka. Wanda kira kuma kake jira? Ya kamata gaskiya kai tunani, mu za mu biya kuɗin makarantanka duka.
Baba, duk da yake mutane a cikin ikkilisiya suna ganin cewa na dace ya kamata in zama pastor, amma ni ba na jin Allah na kai ni wannan ɓangaren. Ina da matuƙar tsoro a zuciyata in ga cewa na je makarantar tauhidi kuma ba kiran Allah ba ne. Ni ban ji Allah ya kira ni ba har yanzu. Amma to, zan dai gwada.
Yawwa, ya kamata a ce ka gwada ɗin, kuma na tabbata Ubangiji Allah zai amfani da kai.
To, Baba, na yi tunani sosai game da wannan batun. Tunda mutane da yawa sun ce zan fi kyau kasancewa zama pastor, zan dai gwada. Amma ina da matuƙar tsoro a zuciyata na zuwa makarantar tauhidi, tunda ban ji Allah na kira na zuwa nan ba.
Ka daina faɗin wayannan maganganu, ɗana. Ka sani fa littafi ya ce duk abin da aka kulla a duniya kullalle ne a sama. Abin da kuma aka kwance a duniya har a sama ma kwancacce ne. Kuma ka sani ɗana, Littafi Mai Tsarki Timotaus ta biyu Sura 1 aya 7 ya ce ba ruhun tsoro aka ba mu ba, ruhun gaba gaɗi aka ba mu. Don haka na tabbata cewa Ubangiji zai cire maka duk wata tsoro a zuciyarka. Don haka ɗana, ina gaya maka ka saurara ka ji. Don haka ina maka shaida da ruhu na aminci da na gaba gaɗi zai taimake ka. Kawai ka shirya zukatanka domin yin aikin Ubangiji.
Amin. Na gode sosai. Zan yi kamar yadda kuka roƙa. Ina addu'a domin bishewa da jagorancin Allah.
Yawwa ɗana, haka nake so in ji. Ubangiji kuma zai amsa mana. Sai dai kada ka yi jinkirin tambaya duk abin da kake so. A shirye muke domin mu goyi bayanka. Ubangiji Allah ya taimake mu. Allah kuma ya albarkace ka.
Ya Ubangiji mai taimakona, na shiga ruɗani. Da gaske ne ka kira ni, kuma kana so in amsa? Idan baka kira ni ba fa? Gashi na gama makaranta, ba aikin yi ko sana'a. Rayuwa ta yi tsada. Allahna, ka taimake ni. Sa in yi kyakkyawan zaɓi.
Nuna mani hanya, hanyar da zan bi. Nuna mani hanya, hanyar tsira. Nuna mani hanya, hanyar da zan bi. Nuna mani hanya, hanyar ceto. Yesu kai kaɗai, kai
Allah ya mana babban abu fa.
Gaskiya ne.
Ka duba abu kaman wasa. Ina baka shawara da kana dan kaucewa, ina ka je makaranta, Allah ya kira ka, kana ganin kaman Allah bai kira ka ba. Yau dai gashi na an ce wai rana ba ta ƙarya. Yau ga ranar da ka fita a makarantar fasto. Da ina kiran ka da, amma zan kira ka Pastor Ibrahim James. Kai, gaskiya na yi ma murna. Kai, ga abokanan karatun ka ma. Kai, gaskiya fa ba abu mai sauƙi ba ne mutum ya gama makarantar theology. Kai, gaskiya sai dai Ubangiji Allah ya sake ɗaukakawa. Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Yau sai haƙuri, aikin namu yanzu za ku shiga filin daga. Mu mun shekara 20 a ciki kenan, ku kuma yanzu za ku shigo.
Allah ya ba mu.
Kai, Ubangiji Allah ya ba ku iko da za ku yi kamar yadda muka yi. Yanzu kaga mu muna fita, ku kuna shiga. Ubangiji Allah ya taimaka. Kai, sannu. Allah ya sa muku albarka. Allah sa an gama da sa'a. Allah sa an gama da sa'a.
Akwai reception fa, ina da reception. Duk mutane na sun zo.
Ba matsala.
All best ta zo. Na gode, sai na gan ku.
Kai, kamar yadda nake faɗa fa, na ce ba a daman abin da ya rage yanzu sun da ka gama karatun nan shine aure. Shin kana da wacce zaka aure a zuciyarka, ko kuma mu a cikin ikkilisiya mu zaɓa maka kyakkyawar yarinya wacce za ta yi daidai da aikinka, ta taimake ka a cikin aikin da za ka yi na Ubangiji?
A'a baba, tuni ina da wacce zan aura a zuciyata, amma sai dai akwai matsala, ina da matsala a game da batun aure.
Matsala kuma wace iri kenan fa? Me matsalar taka?
To, baba, abin sai dai kawai addu'a da neman bishewar Ruhu Mai Tsarki domin ya taimake ni har in gama lafiya.
Na san irin matsalar da zaka iya magana kai. Zaka ce watakila zaka yi tunanin baka da kuɗi da zaka ɗau hidiman aure. Ɗana, ina tabbatar maka, kar ka sa damuwa a ranka. Sun da Allah ya sa kana da wacce zaka aura, abinda zaka yi kawai ka je ka yi duk wani shirye-shiryenka. Amma abin da ya kama hidimar biki, kai hatta sadaki ma ikkilisiya za ta biya maka. Za mu ɗauka nauyi, ai farin cikinmu ne. Kuma ka san cewa dole ne fa sai kai wannan auren kafin za a iya tura ka ikkilisiya. To ni farin ciki na ne yau in ganka a matsayin ɗana Pastor Ibrahim James, wanda nake farin ciki da murna in ga cewa ya yi aure, ya tafi yana kama aiki Ubangiji kamar yadda ni na yi. So nake idan na gama kai maka ɗaura akan inda na tsaya. Kai, Ubangiji Allah ya maka albarka. Kar ka damu, wannan ikkilisiya za ta ɗau nauyi. Ubangiji ya sa ma albarka.
Amin baba.
Yawwa.
Na gode.
Ta sannu.
Na gode.
Sannu.
To amma sai dai akwai reception, ka san iyayena sun zo.
A kai, ai dole ne ma in je. Ɗana kura, ai idan za a yi till down ma ina gurin.
Ba ku mu je ba.
Kamar wasa Allah ya riga ya taimake mu mun fara makarantar nan, gashi Allah ya taimake mu mun riga mun gama. So ni har na riga ma na samu aiki yanzu, an kawo min takarda a Lagos a matsayin mataimakin fasto. So very yanzu yanzu nan ma ba zan daɗe ba, zan kama hanya zan tafi. So ban san kai naka ko wannan abun nan ba ne ba.
Gaskiya kam ni kamar yadda ka sani, kiran da Ubangiji Allah ya mun shine ne bishara. So yanzu ma ƙoƙarin da nake da fafutukar, ina tashi daga nan zan yi ƙoƙarin haɗa kayana in tafi. Akwai wani ministry da aikin da suke kenan bishara a ƙauyuka. To can nake sa rai in je in nema, in Allah ya yarda can zan ci gaba da aiki.
To Allah ya taimaka mana.
Amin, amin.
Allah ya ba mu nasara.
Amin,
Allah ya taimaka mana.
Na gode.
Wannan shi ne roƙona.
Wani magana. Ko wani abu da yake burge ni tsakaninki da baba. Tun da nake tasowa ban taba ganin ki da shi kuna rigima ba. Kamar ba mutane ba. Kuma kin san wani abu? Na san da cewa matsayinmu na mutane muna yawan yi wa juna laifi a kowace hanya. Amma daga ganin lamarinki da baba, gaskiya ta sha bambam.
'Yata.
Na'am, mama.
Rayuwa ya fi gaban abin da ido zai iya gani. Muna da lokutai masu daɗi da marasa daɗi. Aure ba zama ba ne na yau da kullum. Ya kamata ki fahimci mijinki domin gina gida mai daɗi. In ba haka ba, za ku yi ta faɗa da juna. Ni da mahaifinki ba kasafai muke samun saɓani ba. In ma mun samu, mukan ware ne a karkance mu sasanta. Shi yasa yana da kyau yara su koyi ɗabi'u masu kyau daga iyayensu.
Gaskiya ne. Gaskiya mama fa kun dace da juna sosai. Kuma kun mana tarbiyya mai kyau sosai. Kin san me? Kullum ina roƙon Allah ya bani iko kada in saba muku a kowace hanya. Musamman ma mamata. Mama, ina ƙaunar ki sosai.
Ni ma ina ƙaunar ki masu Angel.
Maman Maryam.
Na'am.
Yaya girki yake ɗaukar lokaci haka? Ina jin yunwa sosai. Don Allah ku hanzarta girkin mana.
To baban Maryam, ka ƙara haƙuri.
Wannan mijin naki zai kashe ni da dariya. To bari in ba shi juice.
Maryam, kamar ana buga ƙofa, ki duba waye a ƙofa. Maryam, wace ce?
Baba, kyakkyawar ƙawata ce Justina, matar mu shigo.
A'a.
Maraba ki da zuwa.
Justina ce?
Baba, ina yini?
Lafiya lau, Justina.
Ya jiki?
Da jiki, mun gode Allah, Yesu yana aiki.
Gaskiya ne.
Ya iyayenki da 'yan uwanki kuma?
Lafiyansu nan kalau, baba.
Da sannu fa.
Yawwa baba.
Kai, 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 Justina, sannu da zuwa.
Yawwa baba.
Yawwa, sannu.
Yawwa, na gode baba.
Yawwa.
To, mu je in nuna maka.
Maryam.
Na'am baba.
Ki gaya, ya batun abincin ne? Ki gaya mamanki cewa yunwa ce da kanta.
To baba, ina zuwa, bari za mu.
Ai baba, abun bai ta kai haka ba, bari in je in taimaka musu a cikin kicin ɗin.
To, na gode sosai.
Yawwa baba, na gode.
Allah ya sa muku albarka.
Amin baba.
Na ɗauka James ya zo wurinki ne.
James ya dawo?
Eh, ya dawo.
To ni ban ga James ba.
Wataƙila ya je wajen Pastor Jibrin Musa ne.
Eh to, zai iya yiwuwa. Haka yana da kyau.
Shikenan.
To shikenan baba, na gode.
Ki tuna mamanki fa.
To baba, zan gaya mata. Ina mamaki da baki san da cewa mijinki ya dawo ba.
Ina ji yana da dalilin da ya sa.
Kuma ya dawo fa kamar sati 2 fa yanzu.
To.
Me yasa ka ji ka cancanci zama fasto?
Maganar Allah ta ce, kafin a haife ka, na san ka, na kuma naɗa ka.
A bayyane yake, ba kira ka ba, baka ma cancanta ba.
Wai shin ina buƙatar in bayyana kaina ne? To, a cikin littafin Timotawus ta biyu, Sura 1 aya 7, maganar Ubangiji ta ce, ba a ba ku ruhun tsoro ba, amma na ƙauna da gaba gaɗi.
Rufe mana baki! Menene kai? A zahiri, menene kai?
Mini Bulus mun sani, Bitrus mun sani, Silas mun sani. Kai wane ne? Ba ka da asali tare da ɗan mutum. Yaushe rabon da kai azumi kuma kai addu'a? Baka cancanci lakabinka ba na yanzu. Kai namu ne, kuma kai ma ka sani. Zo gare mu, muna kaunarka kuma muna son yi maka nasiha. Za mu taimake ka.
Ƙarya ne. Sam, a'a, ni ba naku ba ne. Ba abin da ya haɗa haske da duhu. Ba na buƙatar taimako. Tafi can, ku bar ni.
Kai sha-sha-sha! Ba na tsammanin ka fahimci halin da kake ciki yanzu. Ba a kira ka ba, kuma kai ma ka sani. Don haka ka daina yaudarar kanka, in ba haka ba za ka sha wahala. Bari in tambaye ka, shin ka yi la'akari da abubuwan rashin adalcin da kake aikatawa? Ka yi tsegumi game da Elder Philibus da matarsa. Ka yi sha'awar 'yar uwar da ta jagoranci yabo da sujada a ranar Lahadin da ta wuce. Ka cika alfahari saboda kana tunanin za ka iya wa'azi fiye da Pastor Musa Jibrin. Kana
Kai, daina zargi. Na nemi gafara kuma Ubangiji ya yafe mu. Na nemi jin kai kuma Ubangiji ya shafe zunubaina.
Shawara ne, yanzu mun fahimci baka damu da yanayin ruhaniya da kake ciki ba. Mun kasance masu yi maka jagora. Mu ne manyan masu ba da shawara ga mutane irinka masu son kai, mugaye, mashaya, mazinata da sauransu. Inda babu asali, mu ke ba da asali, kuma a kowane lokaci mukan canza bayanan asalin mutum da kaddararsa. Zo mana, muna tare kuma za mu taimake ka.
A'a, a'a.
A'a, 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 kawai tsaya. A'a, a'a, Yesu! Yesu!
Ɗana James, menene?
Yesu!
Menene? Me ya faru haka? Kana kururuwa haka?
Mama, sun zo za su kama.
Su waye? Su za su kama ka?
Yesu!
Su wane ne?
Yesu!
Me yake faruwa haka ne?
Yesu!
Su wane ne su kama ka?
Sun zo za su kama ni. So suke su kama ni.
Su wane ne? Ɗana, na gaya maka irin waɗannan mafarkin da kake yi, yawanci za ka daina ne da zaran ka yi aure, amma duk da haka baka yi yunƙurin yin hakan ba. Justina ta fito ne daga gidan mutunci, tana da kirki, ga ladabi da biyayya. Menene matsalarka?
Ni gaskiya Justina ta yi ƙiba sosai. Ni kuma gaskiya ban san 'yan mata masu ƙiba. Kai, yanzu ma ba zancen ba batun mace ake ba. Wannan mafarkin ya yi muni sosai. Gaskiya. Kuma da gaske ne mafarki kan zo gaske. Wannan mafarkin ya yi muni.
Me ka ce? Dole ne ka aure ta, in dai wannan shine dalilinka. Magana kuma game da zargi. Wa ke zarginka? Kuma game da me?
Mama, wannan mafarkin abin tsoro ne. Babban abin tsoro ne.
To, bari mu yi addu'a. A cikin sunan Yesu.
Amin.
Yanzu za mu ci gaba da hidimar ɗaura aure. Pastor James Ibrahim, shin za ka ɗauki Justina Isa a matsayin matarka ta aure? Kana girmama ta da girmamawa irin ta Almasihu?
I, zan yi da yardan Allah.
Za ka kuma ƙaunaci matarka cikin lafiya da rashin lafiya, Har mutuwa ta raba ku?
Eh, zan yi da yardar Allah.
Gare ki Justina. Justina Isa, shin za ki karɓi James Ibrahim a matsayin mijinki na aure, kina girmama shi da girmamawa da irin ta Ubangiji?
Eh, zan yi da yardan Allah.
Shin za ki kaunace shi ki kuma kula da mijinki cikin lafiya da rashin lafiya har mutuwa ta raba ku?
Eh, zan yi da taimakon Allah.
Abinda Allah ya haɗa, kada mutum ya raba. Ta wurin ikon Allah da ya maida ni ma'aikacin Ubangiji a wannan ikkilisiya, ina gabatar muku da Pastor James Ibrahim da Sister Justina Isa a matsayin miji da mata cikin sunan Allah Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki.
Mama! Mama! Za ki sa makara!
A'a, gaskiya ne, ka haɗu da kyau kamar koyaushe.
Rabin raina kenan.
Gaskiya ne, ka san wani abu? Kai ne Ubangiji na, abin alfahari na.
Me zan iya yi ba tare da ke ba? A kulla yaumi kin kasance wacce take ƙarfafa mun gwiwa. A kulla yaumi kin zama wacce take bani shawarwari masu kyau da kuma sa mun albarka.
Haka ne?
Ina matuƙar ƙaunar ki sosai.
Ka ce ƙauna, ina son ka sosai.
Na gode. Shin Favour ta shirya ko?
Ah, 'yar baba kenan. Ka ganta a shirye take. Sai dai mahaifinta ne zai ɓata mana lokaci.
A'a, ko kaɗan, mu tafi.
To shikenan, mu je.
Mu je.
Wannan kanki nan ya ɗau. Za ki iya buɗe ƙofa?
Gladys, Gladys, Gladys! Me ya faru kina fushi haka?
Menene? Wai kin ga muna da rehearsals fa, amma sun san cewa mata suna da program amma ba za su gaya mana ba. Wani irin abu ne wannan, eh? Ni ba na son wannan abun gaskiya, ni ba na so, haba.
Haba Gladys, me yake nuna na fushin haka? Bai kamata ba.
Ya za ki ce bai kamata in dinga jin haushi ba, eh? Kin ga ni ban san me yasa pastor ne yake ji da kanshi ba. Ban san me yasa yake yin abu kamar mutumin mai jahilci ba. Haka na ji ya hana shan giya da halin jita-jita da ke faruwa a cikin ikkilisiya ba. Banda neman 'yan mata ba abin da ya sa a gaba.
Gladys, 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 sau nawa na kira sunanki?
Kin kira sunana sau uku kamar yadda Ubangiji ya kirawo sunan Ibrahim a fim ɗin Yesu na Igbo.
Me yasa bakinki yana bakin naki da yake wannan fita kamar famfo haka? Ina addu'a kar ya sa ki cikin matsala. Haba Gladys. Ban bar ikkilisiya ba, amma kin fara tsegumi da gunaguni. Wa ya gaya miki yana shan giya da neman mata a cikin mawaƙa?
Kin ga ina nema in gaya miki labari da ɗumi-ɗuminsa, kina so ki nuna min cewa wai ke saliha ce? Eh? Kin ga ba ke kika gaya min cewa kina zargin pastor yanda yake kallon ki ba? Ai ke kika gaya min. Kin ga ba tsegumi nake yi ba, gaskiya nake gaya miki. Na san wani usher ya ce min cewa yana zargin cewa pastor yana sata kuɗin baiko a cikin ikkilisiya.
Oh ya Yesu. Ke Gladys, kar ki taɓa shafaffen annabin Allah. A ina kuke samun wannan zancen banzan nan ne? Ina jin shaidanu sun naɗa ki sarauniyar tsegumi. Kin ga tafiya ta ma, saboda ba na son fushin Allah ya sauko a kaina.
Haba Aisha, ki jira ni mana, ba tare muka zo ba, ki tsaya ni dan Allah. Haba Aisha, dan Allah.
Yanayin zafin bana ya wuce misali. Sai ka ce lahira tana matsowa kusa da mu.
Ai, na ji mutum biyu ma sun mutu a Sokoto sakamakon yanayin zafin nan da ake fama da shi. Ubangiji ne kawai zai taimake mu.
Amin, ɗan uwa.
'Yan uwana elders, mun damu da zafin da yake kashe jikunanmu, mun manta da zafin da yake tasowa a cikin ikkilisiya da yake taɓa rayuwa.
Me kuma kake nufi, Elder? Ai ba sai mala'ika ya ba da wahayi ba kafin a san irin rikicin da ke faruwa a cikin ikkilisiya. Ko makaho ya san inda Filimon yake zuwa.
Ƙwarai da gaske. Ai ire-iren da fastocin da ake kawo a ikkilisiyu a wannan zamani sun fi kama da kyarketai da fatar tumaki. Banda ambato matsalolin da suke cikin ikkilisiya a kowane wata, ba abin da suke yi.
Tabbas. Amma kada a manta da irin ushers da muke da su a yanzu, masu yin amfani da matsayi suna sata daga zakka da bayarwa ba tare da sanin hukuncin Allah a rayuwarsu da ta danginsu ba. Kuma wani abin takaici shi ne, waɗansu fastocin a wasu majami'u har gwamraye ba su bari ba.
Hakika maganar nan gaskiya ne. To amma kuma ya za mu yi da fastoci waɗanda kuma suke ba da cin hanci da karɓar rashawa domin a zaɓa wani aiki? Idan ka duba za ka ga cewa ai rayukan mutane ba shi ne a gabansu ba. Neman kuɗinsu da annashuwarsu da jin daɗin duniya kawai shi suka sa a gaba. Wannan ai ba ƙaramin abin kaico ba ne.
Kai, tun da na shigo nan, maganganunmu nake ta ji. Wa ya sa mu muka zama alƙalai? Daga dattawan ikkilisiya zuwa alƙalai? Haba. To mara zunubi a cikinmu sai ya fara jifa. Kuma saurara, a cikinmu nan akwai waɗanda suna kwana da 'ya'yanmu mata. A cikinmu nan akwai mashaya. A cikinmu ma akwai waɗanda suka saka hannayensu a cikin ƙazantattun abubuwa, har da cire kuɗi a cikin ikkilisiya. To, ba gwanda mu cire gungumen da ke idonmu kafin mu fara cire wanda ke cikin wasu ba? A cikinmu nan, waye ya taɓa ba da cikakken lokacinsa domin addu'a da azumi saboda matsalolin da muke ciki? Gaskiya kun samu.
Salamu alaikum.
Babanmu,
sannunku. Ya na ga yanayin ya kasance cikin natsuwa? Ko wani abu ba ni ne? Ku yi haƙuri, na zo a makare.
Fasto, maraba. Maraba, Fasto.
Za mu yi addu'a.
Fasto, barka da yamma.
Allah.
Barka da yamma.
Fatan komai lafiya.
Ai, Fasto, ina tunanin haka.
Hakan? Me kake nufi da haka? Menene ya faru?
Gaskiya, Fasto, a matsayinka na fasto na, bai kamata in shiga tsegumi ba tare da kai ba. An zaɓe ni elder ne domin yin aiki tare da kai, amma akwai abin da yake damuna.
Elder Marcus, kana magana cikin misali, ban fahimce ka ba.
To gaskiya, Fasto, maganganu sun zagaye ikkilisiya cewa kai ɗin nan ba abin da ake gani ba ne.
Menene ya faru?
To, shin da gaske ne kana sata a cikin asusun ikkilisiya kuma kana kwana da 'yan matan?
Ni ɗin nan amintaccen Allah ne. Ni ɗin nan shafaffen Ubangiji ne. Ubangiji ya Kira ni in yi masa aiki. Ina aikin Ubangiji tuƙuru da dukkan ƙarfina. Daga ina zuwa suka wannan ƙulle-ƙullen? Ka.
To gaskiya da zan gaskanta da abin da aka faɗa, amma yadda ka yi magana yanzu ya nuna min cewa maganan ba haka yake ba. Amma duk da haka ka kula da takunka. Don ni ba na so in yi tsegumi ne a game da kai, shi yasa na kawo magana, mu yi magana da kai. Saboda haka a huta lafiya, Pastor. Na gode.
Elder Marcus, na gode. Na gode, Elder Marcus. Daga ina irin maganganun da suke? Wane ne wannan kullum haka?
Yesu! Wannan ba zai taɓa zama gaskiya ba.
Menene? Me ya faru? Menene ba gaskiya ba?
Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
Mafarki kike ne?
Wannan ba zai taɓa zama gaskiya ba.
Mafarki kike?
Wannan ba mafarki ba ne ba, wahayi ne. Masoyina, ka tuna?
Na tuna, masoyiyata. Me ya faru?
Allah ya bayyana mini abu game da iyalin nan. Ya bayyana min game da gidan nan. Ya gaya min ya aike ka, amma ba ka yi aikin da ya gaya maka ba.
Wai shin me kike nufi? Ba na yi wa Allah aikin da ya dace ne? Kwanakin baya sai da wani fasto ya zo ya miƙa ransa ga Allah a gurina, duk ra'ayinsa da gurinsa duk sai zubar da su. Blessing ba ta da lafiya, ni ne mata addu'a ta samu warkaswa. Banda wasu da ba su da lafiya sau da yawa ne musu addu'a suka samu warkaswa, ga da yawa kuma da ne wa addu'a suka samu aikin yi. Me kike nufi?
Masoyina, ba haka ba ne ba. A rana ta ƙarshe, Ubangiji Allah zai ce, mutane za su zo gaban shi suna ce sun yi warkarwa da sunansa, amma zai ce musu, ku matsa, ku tashi daga nan. Ba haka ya kamata yi, zai ce musu bai san ka ba. Kaga, gwanda ka bi hanyar da yake so, ba haka za ka bi ba.
Ina jin ki. Ki ta maganganun ki, ina nan ina sauraron ki.
Kuma ba na son fushin Allah ta sauka a kanmu. Kuma ka san cewa duk inda kake, ina nan tare da kai a matsayinka na mijina. Gwanda mu fara da Ubangiji, saboda ba na son fushin Ubangiji ta sauko a kanmu.
Na ji, sannu Ruhu Mai Tsarki za ta kasance tare da ni, sannu. Kin ga malama, ni aka kira ba ke ba. Kina ji na? Ke mataimakiya ce kawai. Wai ma shin daga ina kike ƙulle-ƙullen irin waɗannan abubuwan? Gaya mun, daga ina kike?
Shin ba ka la'akari da jita-jitar da yake faruwa a ikkilisiya? Membobinmu suna ta ƙorafi game da girman kanka da kuma ayyuka na jiki, amma ba na ba su kunne jin maganarsu.
Na saba da wannan rayuwar. Wannan ita ce kaɗai abin da na san yadda ake yi sosai. Wai abin ma shine, ina zan tafi daga nan? Shin burina ma zai bar ni?
Girman kai daga ramin jahannama yake, kuma ka san cewa yana kai ga faɗuwa, kuma ba na son mu faɗi.
Kika ce girman kai? Waɗanne abubuwa ne nake yi waɗanda su na jiki ne? Kin ga, da alamun na ga kin gaji da wannan auren. Kina iya tattara naki da naki ki tafi ki bar min gida. Kawai.
Na ce tattara kayana tafi. Ban gane ya tafi gidanmu ba.
Ubangiji Allah ne ya aike ni wajenka. Shi ne kawai ka ɗau abin na kanka wai in tafiya gidanmu. Kawai dai ina gaya maka saboda ba na son fushin Ubangiji Allah kanka. Da yawan fastoci haka suka yi irin wannan abin nan ya kai su ga faɗuwa. Ba na son mu faɗi.
Kin ga malama, ni bari in tafi ɗakin baƙi in je ko na ji daɗin bacci na, ga ɗakin na bar maki.
Ya Ubangiji Allah, ka taimake mijina. Ka sa shi ya dawo kafin lokacin shi ya kore.
Wai ina wannan yarinya ne kar ta sa makara fa. Fibo! Fibo!
Sa!
Maza taho mu tafi. Kin shirya ko? Yawwa.
Eh, Baba, za ku zo ku ga muhawara mako mai zuwa tare da mama?
A, muhawarar ku? To, 'yata zan zo. Me ma batun? Da fatan dai kina shirye.
Eh, Baba, na shirya, mama ta taimaka min sosai. Batun shi ne fasaha don lalacewar ke haifar ɗabi'unmu fiye da gyara al'amuran gwamnati. Ina ɗaya daga cikin masu aiki a kan
Kai! Ba zan rasa wannan muhawarar ba. Ina fahariya da ke da mamanki 'yata. Kai! Mu tafi ko?
Eh, Baba, amma ina ji kana buƙatar ka canza aikinka. Za ka fi bauta wa Allah da kyau a matsayinka na ma'aikacin gwamnati.
Ke! Na san mamanki ita ta gaya maki wannan abin ko? Mu tafi, mu tafi. Mu tafi. Lallai wannan lamarin babba ne. Zan yi addu'a da tunani a kan shi.
Kar ka manta yayin da kake tunani da addu'a a kan abin da muka tattauna. Lallai Allah yana aiki ko'ina. Ina son ka, Baba.
Allah ya taimake ki 'yata. Sai mu maza mu je makaranta don saboda kar a makara ko? Sannu 'yar uwa.
Sannu dai baba.
Sannu. Wato na daɗe ina mu'amala da irin waɗannan. Har ma wasu fastoci a yankinmu kishi na suke ji. Ina mai tabbatar maki na cancanci a bani shugaban pastor ko shugaban fastocin area mu. Amma me, sun hana ni. Duk da haka na san in Allah ya yarda sai na zama shugaban fastocin yankinmu gaba ɗaya.
Baba, Allah zai taimake mu.
Amin 'yar uwa. Amin. Na wane ne? Shigo.
Salamu alaikum.
Shigo.
Salamu a baba. Ina wunin ku?
Uwar zumunta.
Kai, sannun ku su babanmu.
Ga wuri, zauna, zauna.
To, kai. Wannan kujerar na in za mu zauna da dabara muke zama.
Sannu da zuwa mama.
A'a, 'yata. Ina wuni? Sannu. Ya kike? Ya su mamanku?
Lafiya ƙalau.
Kai, sannu fa.
Sannu dai.
Sannu.
Yawwa.
A'a, da fatan ba ni zan kore ki daga nan ba.
A'a, dama na gama abin da nake tafiya zan yi, yanzu kika shigo gaskiya.
To, shikenan.
Baba, na gode fa, na gode sosai da nasihar ka. Allah ya saka da alheri.
To, Ubangiji Allah shige maki gaba.
Amin, amin, na gode. To, uwar zumunta, sai an
To, ki gai mana da mama ko?
Za ta ji.
Ki ce ina gaisuwa sosai.
Za ta ji, na gode.
Sannu, yawwa. Wow. To, su baba. Kun nemi ganin mu kafin taron zumuntar mata. Baba, me dalilin ku?
A, uwar zumunta, kwantar da hankali. Komai lafiya. Sai dai akwai batun da nake so tattauna da ke. Uwar zumunta.
Baba?
Ina ce kin san mu 'yan kabila ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da nake so a wajen ki shine wannan babban taron nan da yake zuwa na mata nan ba da jimawa ba, ba na so matan yankin su je wannan taron.
Nan ne kawai. Ko me zai zama dalilin ku?
To, ki saurare ni. Mafi cancanta ni ne ya kamata na shugabanci yankin a shugabanci. Wasu fastocin tsofaffi ne. Ni kuna sane da cewa baiwata in yi warkaswa, in yi abin da yawanci daga cikinsu ba su yi ko ba su iya ba. Amma me yake faruwa? An je an kulla min maƙarƙashiya, zagon ƙasa. Kina ji na? Uwar zumunta. Har ma a halin yanzu da nake miki magana, wasu fastoci daga cikinsu ba wanda ya san tauhidi kamar yadda na sani. Amma a halin da ake ciki yanzu nan, wai ana ƙulla maƙarƙashiya, ni za a kai ni farin birni, uwar zumunta.
Me?
Farin birni.
Farin birni. Wai tsaya, lallataccen ƙauyen nan. Wanda ba ta da membobi ko guda 12? Ba ma fa magana wutar lantarki. Ta yaya? Za a kai mutum mai irin martabanka za a aika shi wannan gurin? Bari in gaya maka babanmu.
Ina jin ki.
Sai dai ba ma nan, sai dai a bayan ranmu. Sai dan dai ka san ni uwar zumunta ce, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To bari in gaya maka. Duka ƙauyen nan, zan yi ƙoƙari, iya ƙoƙari a uwar zumunta, mata ba za su halarci taron nan ba. Sai dai duk abin da zai faru, ya faru. Au, suna so su nuna mana ƙabilanci? To bari in gaya ma. Za mu razana su sosai.
Na gode.
Sai ka ce ba mu ba.
Na yi takaici sosai.
Baba, kar ka damu. Za mu yi maganin su. Zan yi ƙoƙarin rinjayen duka ƙawayena da ke wasu ikkilisiyoyi, da ke shugabanci a wasu ikkilisiyoyi. Haba, baba, ya ce baka da irin mu? Haba, kana da irin mu, ai bai kamata ka sha ka damu. Zan rinjaye su, za su ga masifa, za mu kurarrazana su.
Na gode.
Haba, kana da mu ai.
Godiya mai yawa, uwar zumunta. Na gode sosai, amma za mu yi addu'a. Allah na bayan mu, uwar zumunta. Bari mu yi addu'a. Ubangiji Allah na Shadrach, na Meshach, na Abednego. Allah. To, Malam, me kake yi a nan gurin? Dare fa ya yi sosai. Ko ka ɓata ne?
Malam, tambayanka haka ne. Ni ya gamata ne maka wannan tambayan. Me kake yi a nan?
Daga hanya ta dawowa daga addu'o'i inda mutane suka faɗi a ƙarƙashin ruhun da ya malalo daga wajena. Wasu suka samu kuɓuta, da yawa suka samu waraka.
Mutum mai tawali'u, cike da hikimar Ruhun Allah, kan hanyarsa ya ɓata. Dana, ka bace, girman kai da ji da kai ta rufe maka ido, ka kasa samun hanya. Wannan hanya da ka ɗauko, hanya ce mai haɗari.
Me kake nufi da girman kai? Me kuma kake nufi da haɗari? Malam, ka saurare ni. Ni keɓaɓɓe ne na Ubangiji, ya kuma shafe ni domin in yi hidimarsa.
Haka ne, ba duk abin da kake bida ka samu, ba duk waɗanda ke ce mini Ubangiji, Ubangiji zai shiga mulkin Allah ba. An saita gatari a kan bishiya, ya kamata ka zama a faɗake kafin ka hallaka.
To, ina yake? Malam! Dawo, maganarka na da tsauri.
Menene masoyina? Menene?
Ba komai, kawai marata ce ke ciwo.
Sannu, mu yi addu'a kafin nemo maka maganin da za ka sha. Sai gobe da safe za mu je mu ga likita. Sannu.
Yi addu'a. A cikin sunan Yesu.
Sister Gladys, ya kike? Lafiya, ya gida? Sannu sannu fa. Sannu sannu.
Sannu, na ce don Allah ina neman Elder Gonstrom. Ko ka gan shi?
Okay, Elder.
Elder Gonstrom.
Okay, kamar na gan shi fa a ta nan gurin.
A can?
A nan kwanan, wannan kwana din.
Ina ta neman ka bayan addu'a, ina ka shiga ne?
Gani nan, mamanmu.
To, mijina Fasto da ni mun ce za ka bi da mu bishara ranar Lahadi. Ina kana shirye?
Ba komai, mamanmu. Wane ne ni da zan ki amsa buƙatar Ubangiji da aka aiko ta wurin fasto da matarsa? Ai ina da mai farin cikin bauta ma Ubangiji cikin kowanne matsayi. Allah ma ya bani sako game da ikkilisiya.
Sako?
Kina nan kwana din zaki same shi in Allah yadda.
Okay,
Saboda ɗazu da nake zuwa na same shi a nan gurin.
Okay, to.
Yawwa, ki je dai, idan ki je kwana nan zaki same shi in Allah yadda. Yawwa, na gode sosai ko? Na gode sosai.
Ni mama.
Kai, hakan yana da kyau. Kenan da ni da mijina ba za mu yi nadamar tafiya ba.
Barka da yamma.
Oh, Gladys, wacce na fi so a wajen rera waƙa, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Hakika tana da basira. Kuma ina mai alfaharin kasancewa babban aminin mahaifinta.
Na gode.
Babban aminin mahaifinta. Sannan Allah yana alfahari da ku a cikin makarantar nan game da ku dattawa.
Kwarai da gaske. Gladys, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Bari mu gama da mama.
A'a, ina ga mun gama. Ka saurare ta.
To, na gode sosai, mama.
Da ka ansa wayanka ko kuma da ka mai da kirana da ban zo nan ba.
Ki yi haƙuri, ina ta aikace-aikace ne. Menene ya faru?
Ina da ciki a halin yanzu.
Kin tabbata?
Wace tambaya ne wannan?
Wane ne ya miki ciki?
Wace irin tambaya ne wannan? Banda kai ba wani namijin da na sani. Ya za ka tambaye ni wannan tambayar?
Da ne, ko bai kamata a ji irin wannan game da ni ba. Ba ki san sunana ba ne? Kursiyin Allah. Kursiyin Allah, kin ga. Wanda ma ki je ki nema kanki mafita kamar yadda sauran 'yan mata suke yi. Ni ne da jawabi wannan Lahadin ma.
Ka san da haka? Eh? Ka san cewa kai ɗan da kake ka ci gaba da cin zarafi na? Eh? Ka san da haka kuma cewa da ka san da sunanka amma ka dinga kwana da ni? Eh?
Ki ƙasa ƙasa da murya. Mahaifinki zai iya ɗaukar raina idan ya ji wannan. Ba da ma 'yan uwanki ba, za su tada gawa na su sake kashe ni na biyu. 'Yan uwanki ma za su iya zuwa su yi wa 'ya'yana mata fyaɗe.
Kaga.
Yi haƙuri kawai.
Wannan shine na uku. Ko ba zan sake zubar da shi ba. Ka san cewa kai ɗan da ne ka kwana da shi, ka kwana da ni a ofis ɗin pastor? Eh? Ka san da haka kuma da shike mahaifiyata sun yarda da kai. Ka sake zuwa gidanmu ka kwana da ni, duk ka san da haka amma ka sake yi. Ni ban san me zan yi ba a halin yanzu. Kawai ne ka duba mafita.
Kin ga, zan yi maki komai, amma dan Allah kar ki zubar da mutunci na. Kar ki zubar da mutunci na. Kuma dan Allah ki yi haƙuri ki zubar da cikin nan. Na yi maki alƙawarin ba zan ƙara yin haka ba.
Ka mai da ni wawiya ce? Wace irin mutunci kake magana a kai? Eh? Ka kira kanka elder. Amma kowace mace da ta wuce a gabanka sai ka kwana da ita. Eh? Ni ba zan ƙara zubar da ciki ba. Ba zan ƙara ba. Allah zai saka mu. Mutumin banza, ba za ka taɓa samun salama ba. Mutumin banza.
Ya isa haka. Ki tuna fa wasu lokutan ke kike kira na ki ce min kina buƙata na. Kuma ya kamata ki san cewa ki daina mai da ni kamar ni ne shaiɗanin. Wani lokacin ma nakan yi kina sa shakku a zuciya na ko ke budurwa ce lokacin ma da na san ki.
Allah ya wadar da kai, mutumin banza.
Gladys, ki dawo, ba mu yanke shawaran yadda za mu yi ba.
Eh, wane ne? Waye?
Ni ne sarki makwabcinku.
Sarki, waye kuma sarki?
Raina, bara na je na duba waye a ƙofa. Barka dai malam.
Ina wuni uwar gida?
Na yini.
Lafiya?
Ka gafarci tambayata. Ka yi ɓacin hanya ne?
A'a, ban yi ɓacin hanya ba ma uwar gida.
Ok.
Nan ne niyan zuwa. Kwanakin baya da suka shige ne muka tare zuwa wannan unguwan.
Ok.
Eh, zan so haɗuwa da mijinki idan yana nan kusa.
Ba matsala, yana ciki. Shigo malam.
Na gode, na gode. Sallama dai.
Shigo ciki. Shigo, sannu ka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ga mijina nan, Pastor Ibrahim James.
Barka.
Rabin raina, wannan shine Sarki Akila, sabon makocinmu da suka tare zo nan.
To, maraba, ga wuri ka zauna.
To, na gode. Na gode.
Na
Kai. Na gode. Ya kike? Sannu. Gaskiya ka samu 'ya mai kaifin basira.
Mun gode Allah. Malam Sarki Akila, me ke tafe da kai?
Ko da shike ba ku san ni ba, amma na ji abubuwa dama game da ku. Kuma zan so in tafi kai tsaye. Gaskiya shine ni da iyalina ba mu da abin da za mu ci, ko garin da za mu sha. Shi yasa na zo, gashi kuma yarana suna cikin yunwa. Shi yasa na zo don roƙe ku, taimaka mana da abin da za mu ci da ni da iyalina don mu tsira a na yau.
To, amma wace ikkilisiya kake zuwa?
Ikkilisiyar Orthodox.
Orthodox? Kaga, Malam Sarki Akila.
Ba matsala. Bai kamata mu dinga tambayan ikkilisiya ba. Kowane ikkilisiya kake zuwa da wanda muke zuwa, duk Allah ɗaya muke bautawa. Ba mu da shi da yawa, amma da ikon Allah za mu ba ka.
Oh, Allah na zai albarkace ku. Allah na zai wadata ku da karfafawa. Na gode mai gida.
A ba komai, kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu.
Na gode uwar gida.
Mu gode wa Allah.
Duk da ta ce haka, a cikin ɗan kaɗan da muke da shi a cikin nan za a baka, sai dai ka karɓa da godiya. Ka ji ko?
Gaskiya na gode. Na gode.
A zauna, zauna, tashi, a tashi, tashi, tashi ka zauna, tashi ka zauna. Tashi ka zauna, tashi ka zauna. Ba ka damu.
Mu gode wa Allah. Tunda dai ka ce mu kaɗai ka sani a unguwan nan, kuma kai bako ne a unguwan nan. Allah ya san dalilin da ya kawo ka nan. Amma ba komai, ina zuwa.
Na gode. Na gode. Na gode mai gida. Na gode uwar gida.
Yawwa malam, gashi ka sarrafa da kai da iyalanka.
Gaskiya na gode. Wannan gida mai albarka ne. Allah ya ƙara lafiya malam. Na gode mai gida. Na gode uwar gida.
Ba matsala, kar ka yi jinkirin zuwa wajenmu kuma in kana cikin wani matsala.
Ba damuwa, na gode.
Allah zai baku da kai da iyalanka.
Na gode, na gode. Na gode mai
Ba komai, Allah ai shine abin godiya, kar ka damu. Ai halin Kirista kenan.
Na gode.
A koda yaushe mu ƙaunaci junanmu, mu ƴan uwa ne.
Da wahala haka? Na gode. Gaskiya na gode.
Ba komai.
Na gode mai gida.
Ko da yaushe in akwai wata damuwa, nan gidanka ne, ka zo.
Gaskiya ne.
Ba damuwa. To baby.
To sai anjima.
Yawwa, sai an jima, na gode.
Sai an jima, gaida gida.
Na gode, na gode, na gode.
Yawwa.
Me yake damunki? Yaushe kika zama mai yanke shawarar gidan nan? Har yanzu kina gwagwarmayar neman ikon gidan nan.
Haba mai gidana, rabin raina, abin alfahari na, a yafe mini. Abin da nake so kawai in gani, ina son ga farin cikinka. Saboda in zama mace na gari. A yafe mini, ba zan kara ba. A yafe mini. A yafe mini mai gida, a yafe mini.
Wai kullum sai ki ta ɓata min rai, ki ta kawo wasu kalamai daɗaɗɗu saboda in
Kai haƙuri mai gida, a yafe mini. Ka yafe mini mai gida.
Shiru! Magana banza.
Mai gida, ka yafe mini. Mai gida. Mai gida.
Kai, ta yaya wannan zai faru da ni? Eh? Ta yaya wannan zai faru da ni sau uku a jere? Kai, sau uku fa a jere? Abin kunya ne da takaici. Gaskiya abin kunya ne. Ban kawai ƙazantar da kaina ba, amma na ƙazantar da hankalin Allah. Ba ni da abin da zan ba wa mijina. Kai, dube ni mana. Ba ni da komai da zan iya miƙa wa mijina. Gaskiya ba ni da abin da zan ba wa mijina, na zama wofi. Kai, na zama wofi. Ya Allah, ka taimake ni. Ka taimake ni ya Ubangiji. Wane ne zai taɓa yadda da yarinya da ta ɗauki ciki da babban aminin mahaifinta? Eh, wane ne zai taɓa yadda da yarinya da ta ɗauki ciki da babban aminin mahaifinta sau uku? Ba ma sau ɗaya ba, sau uku. Kuma na zubar sau biyu. Wane ne zai taɓa yadda da irin wannan yarinyar? Ai ko ni ma ba zan yadda ba. Ni ma ba zan yadda ba. Ubangiji, ka yi mini jinƙai. Ya mai cetona, ka yi mini jinƙai, ka yafe min. Ka yi mini jinƙai ya Ubangiji. To, me zan yi yanzu? Ni me zan yi yanzu? Me zan yi yanzu? Kai! Me zan yi? To, ko na sake zubar da shi ne? Eh. Kai, in sake zubar da shi kawai. A'a. Idan na mutu fa?
Idan na mutu fa in na je sake zubar da wannan cikin. Idan na mutu fa in na je sake zubar da wannan cikin. Lokaci na ƙarshe na zubar da jini mai yawa. Na zubar da jini mai yawa lokaci na ƙarshe. Kuma na ji zafi sosai. Ba zan iya sake zubar da wannan cikin ba. Amma yaya zan yi? Yaya zan yi? Yaya zan yi? Ya Ubangiji, kada ka yashe ni. Kada ka yashe ni, ya Ubangiji.